Mana na wannan.
Kai ka ce fara, ni kuma na riga na ɗora.
Kai ma sai
ka ɗora.
Ya wannan sakar basira ce, ai ba mai wannan kasidar.
Eh, mun yarda ai da wannan.
Ka rera mana
diwani.
Yawwa.
Ya Annabi Muhammadu shugaba.
Ainil ma'a.
Eh, ni da sunanka Allah tabara mai ban abinci, ka nufe ni in yi yabo ga ɗaha mai yaya kunci.
Gaske.
Ni ina so tabara a ɗan ragen yawan yo yabo gurin annabi wanda ke ba da baiwa.
Ayya mana. Shugaban annabawa Rasul ka zarta.
Eh, tsiranka har da aminci ka yo ga Maulana, sahibul makami Mahamud abban sinana. Aliki sahabbai a saka su sun yi mai ɗara, duk wanda bai tasu ba shi gamo da mai girma.
Shugaban annabawa Rasul ka zarta.
Eh, Shehu Tijjani ba zan wuce ban yo gaisuwa ba. Shehu Jilani za mu magaida shi farin baba. Baya barahama annabi kan riƙa kake duba da Shehu Malam Liman, Allah ya ma dubin baiwa.
Shugaban annabawa Rasul ka zarta kowa.
Eh, sallama nake ma mai faɗi ma masoyina. Sallama nake ma mai sa maza gudun rana. Sallama nake ma da hasken ka aka raina. Sallama nake ma kai ne za ka buɗe aljanna.
Haka.
Sallama nake ma kai aka kage aljanna. Ya rasu madoni ne na annabin ka Maulana.
Shugaban annabawa Rasul ka zarta kowa.
Eh, yanzu kanmu ya waye ba ma yaban kowa sai shi, tunda duk duniya ba mai ba da aljanna sai shi. Tunda Rabbi ke yau shi domin an taɓa shi, to kwanga ya kamata mu yabo ga ɗan Larabawa.
Shugaban annabawa Rasul ka zarta.
Eh, na ce matsayin Rasulallah, ku dakata ku je ‘yan uwana. An yi mai mubaya a Allah ya ce ni su kaiwa. Yayin jifa da kansa Allah ya ce ni na jefawa. Mai mubaya a annabi ne abin so ga kowa.
Shugaban annabawa Rasul ka zarta kowa.
Ɗauka mu je kai ma tun da kana cikin kai ma.
Ai zakiru nawa ka ba mu bai rera mana diwani ka
Yau yabon zan.
Shugaban annabawa Rasul ka zarta kowa.
Shugaban
Annabawa Rasul ka zarta kowa.
Ya.